A cikin labaran namu na yau za ku ji matakan tsaron da ake sawa a Abuja saboda rantsar da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Kama daga sojoji zuwa 'yan majalisar zartarwa sun yi tarukan bankwana da shugaba Buhari, wanda zai fice daga Abuja zuwa Daura kai tsaye daga filin dandalin Eagle, wanda haka ne al'adar tun 2007 da Obasanjo ya tafi Abeokuta a jihar Ogun, a 2015 Jonathan ya tafi Otuoke a jihar Bayelsa. Tuni an ya doyi a masallacin Abuja, inda ranar Lahadi za a yi addu'a zaman lafiya a babbar majami'ar tarayya. Muktari TBO na daga magoya bayan Buhari tun shigarsa siyasa a 2003. Ya ce ba abin da za su ce da ya wuce mulki ya kammala lafiya.
Eh to, alhamdulillahi, mu muna mai addu'a. Ubangiji Allah ya sa ya yi da gama mulkin shi lafiya, kuma insha Allah in ya dawo za mu ci gaba da hudun mu kamar yadda muka saba. Dama can zumunci na siyasa ya haɗa mu, kuma mun bi shi ne da kyakkyawan niyya. To alhamdulillah, abin da ya na daidai muna da lada, wanda kuma aka san haka, to wannan kuma Allah ya sauke. Amma dai kullum abin da muke so mu nuna ma jama'a, duk wanda ya wannan tafiya a wannan lokacin mun yi ta da kyakkyawan niyya, kuma Allah zai ba mu lade. Kuma har gobe, har gobe addu'ar da muke mashi, yayi mulkin shi lafiya ya kare lafiya.
Shi kuma Injiniya Zakari Ahmad Nguroje da ke cikin waɗanda za su halarci taron rantsarwar na fatar Bola Tinubu zai tuna da 'yan arewa wajen manyan mukamai.
Muna fatan shi Ahmed Bola Tinubu ba zai manta ba akan cewa arewa ce ta kawo shi akan wannan nasarar da ya samu. Saboda haka muna kyautata zaton cewa zai tuna akan cewa kashi 63.5 daga cikin kashi 100 na kuri'u da ya samu a Najeriya daga arewa aka bashi.
Shugaba Buhari ya buƙaci a yafe masa ga waɗanda ba su ji daɗin matakansa ba. In an tuna, shugaban ya sha caja talakawa su dage wajen mara masa baya.
God Almighty give us leaders that can deliver. Thank you very much.
A yanzu dai a gaskiyar magana baturin talakawan ya yi sanyi.
Shahararren wanda ya fara kwarmato a Najeriya, Dr. George Uboh, ya ce shirin kwarmato da kuma asusun bai ɗaya na tarayya na daga cikin shirye-shirye mafiya inganci na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da aka samu matuƙar tangarɗa wurin aiwatar da su. Uboh, wanda yake sharhi akan mulkin shugaba Buhari na tsawon shekaru 8, ya ce da dai an bi shirye-shiryen daidai, Najeriya ba ta buƙatar cin jirgin bashi. Ga dai rahoton Nasiru Adamu El-Hikaya akan wannan batun.
Dan yadda fadar shugaban kasa take aiki, an kange shugaban daga abubuwa da dama. Na san sau nawa na rubuta irin waɗannan bayanai har ma da zanta da muka yi da Muryar Amurka, amma 'yan hana ruwa gudu sun hana cin magaci. In ji Uboh kan binciken harajin da ya kai ga gano biliyoyin dala da ya ce wasu kamfanonin sadarwa da na fetur suka ki zubawa a aljihun gwamnatin.
I was fought, detained for this.
Uboh, wanda kwamitocin kuɗi na majalisar dokoki suka sha gayyatarsa don ba da bahasi, ya ce a hanyar Kwarmato har garkame shi aka yi a gidan yari na tsawon kwana 101. Injiniya Magaji Muhammad Yaya da kan yi tafinta ga Uboh ya yi ƙarin bayani.
Whistleblower policy ba Najeriya kaɗai ba, Amerika samun nasarorin da suka yi akan wannan saboda suna biyan hakkin mutane waɗanda suka musu kwarmaton bayani. Ba ya tsaya kan maganan crude oil kaɗai ba, har ma batun magana masu garkuwa da mutane, masu cin zarafin jama'a. In mutum zai je aikata abu na rashin gaskiya, a fallasa shi, wanda ya fallasa a ɗan bashi kariya kada a ji masa, kuma a ɗan bashi wani tukunci. To Allah hakika kowane ɗan Najeriya zai ƙoƙari ya kwatanta gaskiya, ko ba don tsoron Allah ba, yana tsoron kada ma a hukunta shi.
Wasu da yawa daga cikin waɗanda suka yi irin wannan abun ba su kwashe nikar da waƙa ba.
Ba sai ka je nisa ba, wannan Dr. Jotsuba da kake gani ya tafi prison na Suleja, ya tafi prison na Kuje, ya yi kwana ɗaya har kwana 100 da guda ɗaya a nan saboda yana ƙoƙari Najeriya ta tsaya kan kafafuwanta, amma ga abin da suka sakanya masa da shi.
In za a tuna, lokacin da gwamnatin Buhari ta kirkiro shirin Kwarmato a wa'adinta na farko, mutane da yawa sun sadaukar da kansu ga aikin, amma bayanai na nuna yawanci sun kare ne tun suna kuka da hawaye har suka zura wa sarautar Allah ido. A lokacin mai taimaka shugaba Buhari kan labaru Garba Shehu ya ce kusan dandalin tara bayanan Kwarmato baya samun sakat.
Wanda ike idan har labarin da ka kawo ya tabbata gaskiya ne, gwamnati kuma ta kwato kuɗi daga hanyar da aka karkatar da su, za a ba da tukwici na kashi 1 zuwa kashi 5. Irin tururuwar da jama'a suka ringa yi na kai ƙara ko kuma tsegumin cewa wane ya taɓa kayan jama'a, wane ya sata.
Wato ita kanta shirin da aka yi sansanin yanar gizo, wato da adireshin da aka ba da, yanzu ta kife saboda irin tururuwa da aka yi mata, amma an farfado da ita, ana ƙoƙarin ma a ƙara mata ƙarfi domin yanzu an fahimci cewa 'yan Najeriya da gaske, kuma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari murna take, tana alfahari da wannan irin kyakkyawar karɓa da aka yi wa wannan sabuwar manufa.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.